A bidiyon mu ne za mu yi magana akan time frame, ma'ana yadda za ka iya sanin lokuta da za ka na ganewa wannan shine lokaci kaza, za ka fita a lokaci kaza kuma zuwa lokaci kaza. Misali, idan za ka analysis na kasuwan crypto ko forex, dole sai ka yi amfani da time frame, domin daga higher time frame ka koma zuwa time frame ɗin, ka koma kalli kasuwa kaza. So ne wannan time frame ɗin ke nufi. A kafin mu je kai tsaye gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wata channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da gwarzo ƙasa ko ta kama tare alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu gode. Wanda ke da buƙatan ko sha'awan koyar yadda za ka iya yin analysis na kowane irin coins, ka iya fahimtar wani coins zai tashi, wani coins zai faɗi, ka iya fahimtar a wani lokaci ne coins zai iya tashi, kafin ya tashi ka shiga ka sa kuɗi ka samu alkhairi, kuma iya fahimtar a wani lokaci ne kuma coin zai karye. Za ka da VIP class da idan ka biya za mu koyar da kai. VIP class namu ba shi da tsada, kuma muka iya koyar da mutum kyauta idan ya bi tsarin da muka bi. Idan ka gayyaci mutum biyu suka registration, za mu koyar da kai for free. Da kuma gayyaci mutum ɗaya ya registration, za ka biya rabin abin da muka faɗa. Registration namu ba shi da tsada. Za ku contact namu na wannan WhatsApp da ke sama. So da farko da muka duba menene time frame, da aka ce time frame kamar lokaci ne da yake nuna maka a market. Lokaci ya maka magana akan time, wannan lokaci kaza ne, wannan kuma lokaci kaza ne. Idan muka duba, za mu ga zaka a nan gun, za mu ga daga saman nan gun, za mu ga wasu lambobi nan. Za mu ga kamar nan gun idan nake saka misali arrow coin da wannan arrow ya fito, za mu ga an saka 15M, nan kuma an saka 1H, nan an saka 4H, nan kuma an saka 1 1D, nan gurin kuma an saka maka more. So da haka wannan gurin suna maka cewa su ne time frame, su ne lokuta da suke nuna maka cewar wannan su ne time frame. Idan ka taɓa kan more, za ka sake samun wasu daban. Wannan da muke kallo, misali kamar a 1H ɗin nan, wannan 1H ya nufin maka 15 minute, ya nuna maka lokaci ne minti 15. Wani ya nuna maka 1H ya nuna maka ma'ana 1 hour, 4H ya nuna maka 4 hour, 1 day ya nuna maka 1 day, ya nuna maka 1 day. Don wannan 1W ya nuna maka 1 week, wannan 1M ne ya nuna maka 1 month. So da haka a nan gurin shine ta za mu fahimta. Za mu duba mu ga yanzu haka a ina muke. Za mu ga yanzu haka, za mu ga muna kan 1 H4 ne. Za mu ga gashi nan, wannan H4 shine blank, shine baki. Da haka yanzu market nan tana kan 4 hour time frame, ma'ana tana kan 4 hour. So me haka ke nuna maka? Haka yana maka cewar wayannan zarrukan da muke kallo, wayannan candlesticks da muke kallo, kowanne ba zai in ya buɗe ba zai kulle ba sai bayan awa 4. Za mu ga kowanne candle da muke gani a nan gurin, ko bullish candle ko kuma bearish candle, kowanne a nan gurin baya buɗuwa, baya ruhuwa sai bayan awa huɗu huɗu. Idan muke kallon wannan candlestick din, ba zai taɓa kullewa ba sai 4 hour ta cika. Idan 4 hour ta cika zai kulle, wani sai ƙara buɗewa. Idan muka mai shi kuma zuwa 1H, kamar muka taɓa, ma'ana 1 hour kenan. Wannan kuma yana maka cewar kowane zare, kowane candlestick a nan gurin ba zai buɗe ba sai bayan awa ɗaya. Idan muka mai da shi 15M, yana maka cewa 15 minute time frame, ma'ana kowane zare a nan ko kowane candlestick a nan ba zai buɗe maka ba sai bayan minti 15. Idan muka taɓa more, za mu sake ganin wasu. Idan muka bar sa a 1M, yana maka cewar 3 minutes, kowane candle a nan ba zai buɗe ba sai bayan minti uku uku. Idan muka dawo muka taɓa 1M, yana maka cewar kowane candle a nan ba zai buɗe maka ba sai bayan minti ɗaya. Duk bayan minti ɗaya zai rinka buɗewa. Idan kuma ka barsa a 1 second, yana maka cewar kowane zare zai rinka buɗewa ne duk bayan sakan ɗaya. Idan muka za mu ga duk sakan za mu ga yana buɗuwa. Da zarar sakan ya cika, za mu ga ya buɗe. Da zarar sakan ya cika, za mu ga ya buɗe. Ma'ana wannan ya kulle, wannan ya buɗe, wannan ya kulle, wannan ya buɗe. So wannan shine kaɗan daga cikin ma'ana time frame, lokaci ne da yake nuna maka cewar.
Kowanne zare a nan ba zai buɗu ba sai lokacin time frame da ka ajiye shi. Idan ka ajiye sa akan 4 hour, iya maka cewar kowane zare ya buɗu ne, ba zai taɓa ruhuwa ba sai ya kai 4 hour. Idan ka bar sa a 1 minute, ma'ana kowane zare a nan da kake kallo ba zai buɗe maka ba sai bayan minti 1. Kamar da muka bar sa yanzu kuma a 1 second, iya maka cewar kowane candlestick a nan ba zai buɗe maka ba sai bayan second 1. Da haka sanin time frame abu ne wanda yake da matuƙar amfani, domin idan ka tashi yin analysis, idan ka tashi bincika coins, ka iya fahimtar wannan coins ɗin zai tashi ne kuma zai faɗi based on technical analysis, dole sai an yi amfani da time frame. Za ka je ka duba higher time frame, ma'ana lokaci mafi tsawo, irin su 1 hour, irin su 1 day, irin su 4 hour, irin su 1 hour, sai ya duba, ko irin su 1 month, ko irin su 1 week, sai ga me wannan candle yake cewa. Shin a wannan candlestick ɗin higher time frame buyers ne suka fi ƙarfi a kasuwa ko kuma sellers ne suka fi ƙarfi? Sannan sai ka koma zuwa ƙaramin time frame, sai kuma ka je ka yi analysis naka. Ya danganta da wani strategy kake amfani, sai ka je ka yi apply strategy naka a wancan middle time frame din, ma'ana time frame irin na tsakiya za ka yi amfani shi, maybe 1 hour za ka yi analysis ko kuma 15 minutes. Idan ka ja, sai ka ƙara komawa kuma lower time frame, ka je ka nemi confirmation, ka ga shin kasuwar ta zo gun da kake expecting ta dawo. Kaga kenan duka wa'annan ba sa yiwuwa, dole sai kana amfani da time frame. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da ake nufi da time frame kuma amfani, ko in ce muhimmancin time frame. So kuma tare kuna tare channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci.